صل على كاشف الغمة نبي الرحمة شفيع الأمة. اللهم صل على كاشف الأمة نبي الرحمة شفيع الأمة. اللهم صل على كاشف الأمة وأمتنا على حبه وحب أهله وأصحابه وذريته من الله صلى الله عليه وآله وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد في الأولين والآخرين وفي الملأ الأعلى إلى يوم الدين. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya haskaka kuma ya ƙarfafa wannan al'umma mai rauni da samar da shugaban halitta, annabin annabawa, haifaffen makarayayyen Madina, Bahashi mai baƙurai, ɗan asali, ɗan dangi, ɗan Aminatu, ɗan Abdullahi, jikan Khalilullahi, baban Sayyida Fadima, shine wanda Allah ya yi wa kambun annabta. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a bisa wannan annabi da alayensa da sahabbansa da mabiya binsa tun daga kan Annabi Adamu har zuwa ranar tashin alƙiyama. Mun shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Shi kaɗai yake a cikin mulkinsa, ba shi da abokin tarayya. Wa ashhadu anna sayyidina wa nabiyyina wa habibana wa rasulana wa bashirana wa nazirana wa shahidana wa qudwatana Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Yan uwa masoya manzon Allah, za mu karanta tarihin haihuwar manzon Allah. Wanda yake surutu ya yi shiru don girmamawa ga manzon Allah. Lokacin da Allah ya yi nufin ya halicci halitta, sai Allah ya halicci hasken manzon Allah. Lokacin da Allah ya halicci hasken manzon Allah, bai halicci kowa ba, bai halicci komai ba, ba sama, ba ƙasa, ba gabas, ba yamma, ba kudu, ba arewa, babu rana, babu wata, babu mutum, babu aljani, babu allo, babu alƙalami, babu al'arshi, babu kursiyi, babu wuta, babu aljanna, babu kowa, babu komai, babu ma ba ita sai hasken manzon Allah. Sai Ubangiji ya sanya wannan hasken na manzon Allah a cikin ƙudurarsa. Sai da ya yi shekaru masu yawa yana tasbihi ga Ubangiji, yana subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar. Da Allah ya nufin ya halicci halitta, sai Allah ya ɗauki wannan hasken na manzan Allah sai ya raba shi gida huɗu. Da shi ya halicci sammai, da shi ya halicci kassai, da shi ya halicci wuta, da shi ya halicci aljanna, ya halicci kalmar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi, duka daga hasken manzan Allah ne. Da Allah ya nufin ya bayyanar da shugaba sallallahu alaihi wasallam, sai ya ɗauki wannan halittar da ya gaba ɗaya ta ita kuma sai ya raba ta gida biyu, shine ashabul yamini wa ashabul shimal. Sai ya zaɓi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga cikin ashabul yamini. Sai Ubangiji ya ƙara ɗaukar wannan ashabul yamini ita ma ya raba ta gida biyu, shine as-sabiquna al-awwalina, shine gidan girma, shine gidan karamci, shine gidan isa, shine gidan ƙasaita, shine gidan su Annabi Adamu, shine gidan su manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin Ubangiji ya zaɓo manzon Allah ne daga cikin tsatson Annabi Adamu. Wata rana Annabi Adamu yana zaune, sai ya rinka jin wata shashsheka a bayansa kamar shashshekar tsuntsu. Sai ya ce, ya Ubangiji, shashshekar me nake ji a bayana kamar shashshekar tsuntsu? Sai Ubangiji ya ce, ba shashshekar tsuntsu kake ji ba, Tasbihin mala'iku kake ji da suke gaishe da hasken masoyina, habibina, manzon Allah. Sai Annabi Adam ya ce, ya Ubangiji, ina ma za ka dawo da wannan hasken zuwa gabana, ni ma na rinka kallonsa ina tsarkake shi. Sai Ubangiji ya ce, ka sani ya Adamu, na yi alkawari zan baka amanar hasken masoyina manzon Allah, amma ka riƙe amana ya kai Adamu, kada ka sanya wannan hasken sai a cikin tsatso mai albarka, mahaifa tsarkakakkiya, mahaifar da aka yi ɗaurin aure da ita. Tun daga wannan lokaci Annabi Adamu ya kasance idan zai yi mu'amala da matarsa na Hawwa'u, mu'amala ta auratayya, sai ya umarce ta da ta yi wanka, ta saka turare mai ƙamshi, ta kuma shafa turaren almuski. Nana Hawwa'u tana haihuwa, tana haihuwa, sai da ta haifi 'ya'ya guda 40, amma haihuwar ta 20. Duk sanda ta tashi haihuwa, 'yan biyu take haihuwa. Wata rana sai ta haifi ɗa guda ɗaya tak, shine Annabi Ismail. Allah ya yi haka ne don ya nuna kishi ga manzon Allah. Domin ta tsatson Annabi Ismail Allah zai bayyanar da nasabar manzon Allah.